Wani abu da zaka yi shi ba cikin niyya ba, to in mutum ya nisaci manyan zunubi, Allah yana gafarta su. Abin da ake nufi da babban zunubi, abin da Allah bai ya gafartawa mai su sai ya bar su. Kun gane ko? Kamar shan giya, kamar zina, ko? To waɗannan suna daga cikin manya-manyan zunufai. Kamar moɗi, caca, suna daga cikin manya-manyan zunufai wanda Allah ya yi alkawalin zai yi ukuba ga mai yin su matuƙar bai tuba ba. Su ne ake cewa babban zunubi. Amma akwai zunubi wanda yake kowanne girma, shine tsahi. Shi mai yin tsahi ko yayi sallah ba a rubuta lada. Amma sauran zunufai waɗannan in ka aikata su, Allah yana rubuta zunufin su kuma yana rubuta ladan aiki. Amma duk wanda yake tsahi, ko yayi sallah ko yayi sadaka ko yayi layya, a lahira dai ba zai gaba komi. Duk mushriki aikin shi gaba ɗaya Allah bai yaso. Allah ya sa mu gane.
Amin. Tambayar Isa Bingo tela ne da ke a magatakarda da ke a fada Shagulu birni unguwar Dan Alalu. Abin da yake tambaya ya ce yana ganin wasu mata kamar in yaran su yara ƙanana na kuka suka rungume su a zamna su yi sallah, daidai ne?
To babu wani abin da ke hana a cika aikin Allah. Dan yaro yana kuka dole ne sai an tashi an yi sallah yadda Allah ya ce a yi sallar, mutukar ana da lafiya. Sai dai a goye shi in yana kukan ana sallar. In kuma ko kuma a nemi wani ya riƙe shi. Dan mun gani inda annabi da kanshi yake ta yana sallah da sayyidina Hassan ko Hussein, ya tashi da su, ya zamna da su, ya tashi da su, bai ajiye su ba kuma ba su hana shi bai cika wani abu daga cikin rukunai. Saboda haka ko mu yi koyi da annabi.
Tambayar shi ta biyu ya ce yana ganin kamar waɗansu mutane in suna rikici da matansu za su riƙa huɗu kayan suna watsa waje, wannan ana iya ɗaukan shi kamar a matsayin saki.
To wannan al'amari ne na gaibu, dan ka san wani hushi ne yake sawa yayi watsi da kayan, wani kuma niyyar shi na sake ki. In ya ce ya sake ta saki ne, in ku ce ba ya sake ta da ya watso kayanta wanda suka mutu ya biya ta, kuma watsi da kayan a tambaye shi me yake nufi. In ya ce saki ne kuma a ce ɗaya ko biyu. In ya ce ɗaya a yi aiki a ɗaya, in biyu a yi biyu, in kuma uku ne a ɗauke da uku. In ko ya ce a'a hushi ne yayi, to kayanta wanda suka lalace kuma ya maida mata, ya gyara mata kayanta daidai yadda suke. Wannan akan shi wajibi ne dan haƙƙinta ne ya shiga. Allah ya kare mu.
A shari'ar musulunci tambayar shi ta uku ga wata malam ya ce menene hukuncin mutumin da kan haddasa husuma tsakankanin ɗa da ma'aiki?
Haram ne. Wato yana ɗaya daga cikin abin da musulunci bai yaso, ko da yake ɗa da ma'aihi wato akwai bayani a nan. Wato in yaro ya zamanto uban shi ya baka wakilcin shi, ya ce maka ka kula da yaron nan abin da ya yi ka gaya mani, to wannan babu laifi in yayi kuskure ka faɗi. Amma in ya zamanto kai makwabci ne, kamata yayi in ka gani ɗan makwabcinka ya aikata wani abu na kuskure, ka yi ƙoƙari ka hana. In kuma ka gani ba za ka iya ba hanawa, to babu laifi ka shaidawa uban. In uban adali ne zai iya hanawa. Dan musulunci bai yarda ba ka ga ɗan makwabcinka zai lalace ko kuma dukiyar makwabcinka za ta lalace ka ƙyale, wannan dole ne ka faɗi. Amma in kana yi ne dan ka shiga tsakanin su ya shiga ya tsani ɗiyan shi, to wannan zunufin da yake kanka kawai Allah ya san bakin shi, ni ma ban san ba iyakar shi. Dan ka san mutane suna yin shiga tsakanin uba da ɗa saboda uban yana da dukiya ko kuma saboda wata hasada. To hasada dai tana daga cikin manyan zunufai wanda aka fara saban Allah da ita a bayan ƙasa. Dan ita ce farkon abin da Iblis yawa annabi Adam aka lokacin da ya sauko daga aljanna. Saboda haka ku nisace ta. Allah iya hushi ga mai hasada, dan mai hasada iya nunawa aikin da Allah ya yi ba daidai ba ne. Allah ya bai mutum abu kuma kai ka riƙa bakin cikin wannan abu. To wannan kamar kana gardama ne tare da Allah. Mai jayayya da Allah kwa ka san ƙarshen shi halaka, Allah ya kare mu. Yawa.
Sai kuma tambayar wani malami, tambayoyin shi guda uku bai rubuta sunan shi ba. To tambaya ta ɗaya ta biyu dai malamin yana buƙatar ƙarin bayani kamar da koyi maganar da su, yana iya zawa wajen ku domin neman ƙarin haske. Tambayar ta uku da za mu kai akan ta ya ce kamar ragon layya, ya ji suna cewa ga wanda zai layya bai kamata bai yi aski ko kuma ya hudda hortan shi.
A'a, wannan ana magana ne ga masu aikin haji, wanda suke aikin haji a Makka bai kamata ba su yanke farce sai sun sabke harami, ba sa aski sai an kare a sabke harami an yi jiwa ta ƙarshe. Wannan a kansu ne wannan hukuncin yake, ba ga mutumin nan ba. Wanda yake nan gurin ko ya yi aski ko ya yanke farce ko zai yi layya, layyar shi ta yi. Haka yake.
Sai kuma tambayar Hashimu ɗan Goji da Mamman Nafi'u, abin da suke tambaya suka ce sun ji waɗansu na cewa ba a yahe maka tuba sai ka yi ko tuba uku, kuma an ce karɓar tuban ma ta tsoho mai yawan shekaru ba a karɓa, kuma yaro wanda bai balaga ba shi ma baya da zunubi. Shi ne suke son ƙarin bayani.
To yaro wanda bai balaga ba haka ne, bai yadda zunubi, amma ba haka ba kuma ake nufi. Ba an ce ba dan bai balaga ba ya ta aikin asha dan bai yadda zunubi. Idan mutum ya bar ɗan shi wanda bai balaga ba yake aikata aiki na zunubi kuma yana kallo, to zunubin kan uwayen zai koma. In yaro wanda bai balaga ba kuma ya aikata aiki na lada, wannan a cikin littattafan uwayen shi za a rubuta ladar aikin, kamar karatun shi da ya da sallah. Dan wajibi ne akan sa sanar da shi karatu, sa sanar da shi tarbiyya ta addini na musulunci. Amma tambayar ka bisa cewa tuba bata da iyaka. Tuba idan musulmi ya tuba, in dai tobatan nasuhan ce yayi ta dan Allah, ko mun tsohon shi Allah yana iya karɓa. Kun gane ko? Amma ba a son tuba ta abin da kake yi sai ka gaza yi kan nan ka tuba. In giya ce sai ka ji likita ya ce in ka ƙara sha kashe ka za ta yi, kuma ka tuba, to wannan Allah bai karɓar tubar. Amma mutukar da hankalinka da ƙarhinka ka ce ka tuba daga aikin zunubi, ko mun tsohonka Allah karɓa yake. Kuma tuba ko da yaushe mutum ya tuba Allah yana karɓa, kuma ba a mata ba iyaka cewa iyakar ta uku. Iyaka dai wanda ya yi tuba ya tada zunubi har na baya duk sun tashi kuma an limka su. In ka sake tuba ka tada laihinka hal ya hima na wanda bai taɓa tuba, tunda kai ka tuba kuma ka tada, Allah ya kare mu.
Tambayar shi ta gaba ga wata malam ya ce su ba su da malamai a ƙauyensu, mafi yawan wa'azi suna sauraron shi ne ta hanyar ko wannan gidan rediyo ko kuma gidajen rediyo na ƙetare, amma suna ji ana cewa malaman gidan rediyo sayayyu ne, ba su faɗin gaskiya.
To na farko dai Allah shine sarki. To abin dai da nake so mu, ni dai daga cikin tambayoyin da nake ba da amsa, in malamin da ya ce an sayi malaman gidan radiyo ya ji wani kuskure, ina ƙamnar Allah, in yana ƙamnar Allah iya ƙamnar annabi, ya rubuto mana hadisi ko aya wadda ta warware magana sai mu karantawa mutane. Amma dai ni tsakanina da Allah, kuma su 'yan gidan radiyo ga su, wallahi summa tallahi babu wanda ya taɓa bani LB a cikinsu, ko biki ko suna, kuma Allah ya sani. Kuma masu waɗin wannan tsakaninmu da mu da su Allah ya isa, mu kuma in mun rihe wani abu Allah ya saka musu. Mu dai bakin abin da muka sani Allah ya sanar da mu, insha Allahu, in dai ba wata ɗanyar magana ba ce ko kuma abin da ya shahi cin mutuncin wani, shine nake muku kashe akai. Kar mutum ya yi magana wadda ta shahi tsegumi ko ɓata addinin wani, wani maganar wani kabaru, wani maganar wata izala, wani maganar wata ɗariƙa, wani maganar wance wane yawa wance ciki, wannan dubban ruwana. Abin da nake so dai mutum ya tambayan shari'a kurum, kaza haram ne ko halal ne kurum, wannan shine na hana. Amma zancen cewa malamai suna rihe wani abu, wannan alama ce ta munahuci, munahuci ne kurum. Wannan malamai suna yi bakin ƙoƙarin su, Allah ya saka musu da alheri. Wanda kaga yayi kuskure, in ma mantuwa yayi ko kuma ilimin shi bai kai ba, Allah ya sa mu gane.
Amin summa. Tambayar wani malami wasiƙa daga Sani Gaisha Makera ɗan Mado da ke a Mata Mai. Abin da yake tambaya ya ce in mutum ya yi kamar sallar isha'i shi kaɗai, bayan ya ƙare sai ga liman ya zo kuma ya koma ya bi liman, ya sallar take?
Idan mutum ya yi sallar isha'i shi kaɗai, in bai yi shafa'i da wuturi ba, in liman ya zo yana iya bin shi sallah. Amma an kai sallar isha'i kai ɗaya, ka yi shafa'i da wuturi, kuma sai liman ya zo zai yi sallah da jama'a, a nan ba za ka sake ba sallah, sallar ka ta yi. Ita magariba ita ma in ka yi ta kai kaɗai, in liman ya zo ba za ka sake ba bi. Amma duk sauran salloli ko ka yi su kai kaɗai, in liman ya zo sai ka bi shi da niyyar farilla ko da niyyar tafawiri ko da niyyar nafila. Ya halitta, Allah ya samu gane.
Sai kuma tambayar Malam Lawan Yahuza da ke a garin Malam, bayan gaisuwa da fata alheri, ya ce gawar ta malam, mutum ne ya je wanka biyu, da na sabuli da na janaba, sai ya kai kuma ruwa kamar guda biyu, to wanne ne ya kamata ya fara?
To ya kamata a bisa kamaci dai abin da Allah ya wajibta a yi shine wankan janaba. Ko? Tunda Allah ce mana ya lazina amanu la taqrabu salata wa antum sukare hatta ta'lamu ma taquluna wala junuba nilla abiri sabilin hatta tagatasilu. Saboda haka Allah ya ce mana kar ku kusaci sallah ko sai kun yi wanka.
Kar ku kusaci sallah kuna da maye daga shan giya sai giya ta bar ku. Kar ku kusaci sallah sai kun yi wanka daga wankan janaba. Wannan tunda aiki ne na Allah shi ya kamata a yi. In aka yi shi aka ƙare, ko da Allah ya ɗauran ka baka yi ba wankan wancan, kaga ka mutu a tsarkake. In kuma akwai sauran lokaci, ka gani akwai lokacin sallah ba zai wuce ba, tunda ka ƙare wankan janaba wanda ba a sa sabuli cif, to kuma babu lehi sai ka yi wankan ka na sabuli. Allah ya sa mu gane. In ka fito kuma sai ka sake alwala ka yi sallah. Dan yana yiwa tunda wankan sabuli ne ka taba jikinka kan ka kare.
Tambayar shi ta biyu ya ce menene hukuncin cin abinci da mai janaba?
Cin abinci da mai janaba, abinci dai halal ne, amma cin abinci da janaba yana sa talauci. Ya kamata ku kiyaye, yana daga cikin asbabul fakar. Wanda bai wankan janaba yana cin abinci da shi, da ita janabar. Wannan cin abincin da janaba yana daga cikin asbabul fakar. Allah ya sa mu nisa ce shi.
Sai kuma muna da wata tambaya, wani malami ke tambayar na fada ceto. Abin da yake tambaya ya ce yana ga abubuwa wasu abin da bai kai bai ka ba sai a sa Qur'ani. Menene hukunci kamar aiki da Qur'ani a irin
To abin da musulunci dai ya nuna, abin da ake sa laya a kan shi, abin da ya kai rubu'ud dinar, jikka 10, a kan shi ne ya kamata a sa laya. An gane ko? In dai abin ya shahi dukiya. Haka kuma in za a yi rantsuwa, rikicin dukiya wanda ake rantsuwa a kan shi, shi ma sai ya kai rubu'ud dinar. Allah ya sa mu gane.
Sai kuma tambaya wadda ta fito mana daga hannun Isiyaka Chaku da ke a garin Daudu. Abin da yake tambaya ga wata malam ya ce idan mace suka rabu da mijinta to ba ta yi ba wata 3 sai mijin ya rasu, ta kaba ta waje ba a gare ta.
Wannan shine ake tadakurul idda. Idan mace mijinta ya mata saki, saki raja'i, saki ɗaya ko saki biyu, ta yi wata 2 bata ida ba, wata na 3 sai mijin ya mutu, kuma sai ta wuce da takaba, kuma da ita za a raba gado. Mutukar ba ya sake ta ba ne ba saki 3, amma in ya mata saki 3 ne to wannan shikenan ta rabu da shi. Amma an sakin ɗaya ne sai ta ci da takaba, kuma da ta ci gaba da takaba, da ita za a yi da takaba hal a kare wancan kwanuka da ta yi ta zubda su, ta sake sabon lissafi kuma a raba gado da ita.
Ga waɗansu tambayoyi kuma guda 2 zuwa 3, malaman ba su rubuta sunansu ba. Tambaya ta farko, a ba mu haske bisa ga sallah, misali kamar ta azhar, raka'a 2 na ƙarshe, na ƙarshen Fatiha da sura, ya fi dacewa a karanta koko Fatiha ta wadata?
Raka'a ta kowace sallah, raka'o'in ƙarshe Fatiha kurum ake karanta musu. Raka'o'i 2 na farko su ake wa Fatiha a musu sura, amma raka'o'i 2 na ƙarshe Fatiha kurum ake musu, ba a musu sura. Haka yake.
To tsakanin masoya biyu suka ce, in masoyi namiji yana ba masoyiya mace kuɗi, ya halitta ta ci?
To kace ya badawa, ko makiyinka ka bai kuɗi ba ya halitta ba, badawa kace, badawa kace ka ba da kuma ga so, ko ba so aka ba da kyauta ai sai a karɓa. Ayi mana kyauta ce.
Idan mutum ya ce ma matarsa tafi ki gyara halinki, kuma ya zamanto bayya ciyar da ita, cikin wannan hali Allah sai ya karɓi wato aran ran shi mutuma, matar za ta yi mishi takaba?
To in ba saki ba yayi sai ta yi takaba. In ku tafi ki gyara halin naki na ya sake ta ne, in ta kare idda ba ta yi ba takaba. In ku bata kare ba idda ya mutu, sai ta ci gaba da lissahin idda, ya zama tadakulul idda ta yi, kuma ta zo a raba gado da ita. Allah ya sa mu gane.
Tambayar Mamman Tahir Sanusi Tela da ke tudun Aguwa, mutum ne ya baka dabba kake kiwatawa, sai dabba nan ta je ta yi ɓanna, wai kamar ɓannar da ta yi, hukuncin ɓannar akan kai yake koko akan wanda ya baka kiwo?
Wanda duk ya baka kiwo ai dan ka adana ya baka, in ka bari ta yi ɓanna zunihi kai za a rubutawa, tunda kai baka yayi ka tsare kuma da hankalinka, dama dan kar ta yi ɓanna kuma kar ta lalace ya baka, da lalacewar ta da kirkin ta duk laihinka ne, kuma kai za a rubuta zunifi. Allah ya sa mu gane.
Tambayar wani malami babaya da ke a Gidimuni ya ce ya kamata gwauro ya yi limanci ya ma masu mata?
Ya halitta dai zai ci, ya halitta. Gwabro in yana da ilimi, ya iya karatun Alkur'ani, ya yi littattafai, ya halitta ya shiga gaba ya yi sallah a bishi. Amma mutane suna ɗaiɗaita ba abin gwabro sallah. To malamin da ya ga gurin ya rubuto ya aiko mana. To wanda ya ga gurin ko a littafi ko a Qur'ani muna jira yadda kuke aiko takardar nan ya aiko mana.
Tambayar shi ta gaba, wai zikiri ya kamata a kuga?
To zikiri dai boyayye yahi, amma kuma an bayyana duk incen da ya ji muryarka ko hoge ko ƙasa ko dutse zai ba da shaida da kayi zikiri in kiyama ta tashi.
Amma kuma hiyayyen zikiri a zikirul kafi wanda aka yi shi a ɓoye.
Ga wata malam, sai tambayar Musa Ngurti da ke a Gidimu ne tare da matan shi. Abin da suke tambaya, musulmi ne kuma bayya, dan musulmi ne kuma bayya musulunci, wato bayya sallah bayya azumi. Kuma sai kamar watan azumi ya zo kaga yana irin wannan ibada daban-daban, shi menene matsayin shi?
Matsayin shi musulmi ne kuma mai kuskure, mai sabo. In ya mutu lokacin da azumin bayyanan kenan, lokacin da bai da sallah, ya mutu kahuri. Tunda mutumin da ya bar sallah da gangan ba tare da wani hamzari ba, ba da mantuwa ba, ba da kuskure ba, ya ce bai yin ta sai cikin azumi, kenan yayi inkarin wajibcinta. Sallah ko a duk kowane lokaci wajibi ce akan mutum, ko a dawa kake, ko a gida, ko cikin azumi ba cikin azumi ba, ko cikin azumi, sallah wajibi ce akan kowane musulmi. Wanda ya bar sallah alhali lahiyar shi lau iya musulmi, to wannan barin sallar tashi ya hudda shi daga musulunci in ya barta ne dan inkari. In ko ya barta ne dan ragwanci da son hutawa, to kuma ya zamanto musulmi mai sabo. A nan gurin sai a kashe shi a shari'a ta musulunci. An gane ko? Wanda ya bar sallah da gangan a musulunci za a saurara mishi har ya zamanto lokaci ya kusa wuta, sauran raka'a biyu, raka'a ɗaya da sujadar ta guda biyu, in bai tashi bai yi sallah a kashe shi. In kwaridda ce ya ce ya fasa sallah gaba ɗaya ake bashi. In ya kwana uku bai yi ba sallah, shi ma a shari'a ta musulunci sai a sare shi da takobi. Kun gane ko? Kuma kahuri ya mutu, dukiyar shi kuma ba za a rabawa ba ɗiyan shi in musulmi ne, sai dai a zuba a baitul mal. An gane ko? Amma wancan da ya barta dan ragwanci da kiuya, shi musulmi ne, sai a mishi sallah kuma sai a raba dukiyar shi tsakankanin musulmi, tunda bai ce ba sallar ba dole bace. Wanda ya inkarin wajibcin sallah kwa kahuri ne.
To muna da takardu tubarkalla na goyon baya da kuma neman ƙarin lokaci da takardu waɗanda suka shafi mutane da ke barar addu'a. Mun gode ƙwarai. Sai tambayar waɗansu malamai na 'yan fada a makaranta a Bashi Abdullahi da ke tambayar, ya ce sati da ya huce ya yi tambaya amma amsar ba haka nan bai ke ni, ko kuma tambayar ce ba a karanta ba da kyau. Rabbana ya lakal hamdu ake cewa ko lakal hamdu?
A'a, rabbana wa lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Ya lakal hamdu babu ita, kuskure ne. Allahumma rabbana wa lakal hamdu ake cewa. Ya lakal hamdu babu ita a ko ina, ba a taɓa ba faɗin haka, kuskure ne. Me yi a gyara mishi.
Menene hukuncin zama arme tsakankanin mace da namiji, ko ita bata sallah ko kuma shi baya sallah?
Idan mutum bai ya sallah ya zamanto matar shi tana sallah, ya zama kahuri yake kenan, sai a raba su. In ko ita ce batta sallah, aka yi aka yi ta yi ta kiya, ita ma sai a raba ta ta nemi mara sallah. Babu arme tsakankanin musulmi da kahuri.
To ina ji saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata mana, za mu yi addu'a sallah.
Yawa, to a yi salatin annabi 11 saboda masu barar addu'a a fagen da kuma mu kanmu, Allah ya ba mu lada abinda muke yi, kuma Allah ya sa mu kanmu Allah ba mu ikon aiki da shi, abinda ba mu sani ba Allah ya sanar da mu. A yi salatin annabi 11. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. فاتحة. Amma dai da Allah muna son ƙarin haske, wanda suka fahimci wani abu da muka yi wanda bai yi ba daidai, muna buƙata su ƙara mu da hadisai ko kuma ayoyi. A yadda yake da kan yayi komi, yanzu ma haka nan yake, bai ya jirkita, la ya tagayyaru. Allah bai ya jirkita, bai ya sauya guri, bai ya canza hali. A yadda yake tun da kan yayi komi, yanzu ma haka nan yake. Allah ba a ce masa Allah yana guri kaza. Ar-Rahmanu alal arshi istawa din da ake faɗi. Al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu bid'a. Wannan istiwa'i ma'anar shi mulki. Ar-Rahmanu Allah istawa ya mallaka alal arshi ga gadon sarauta. Shine muhallil adabi. Ba a fassara abin da annabi bai fassara ba a cikin Alkur'ani. Allah ya fi ƙarfin ya zamna a bisa wani abu. Zama sai mai gaba, zama sai mai gajiya, zama kuma sai wanda yake ya gaji da tsayuwa ko ya gaji da zama zai sauya zama. Wannan siffa ce ta hadisi. Ta'ala Allahu an zalika ulwan kabira. Shi Allah laysa kamislihi shay'un, babu wani abu tamkar Allah. Dukkan siffar kullu ma ka tsara bi balaka wallahu bi khilafa zalika. Duk abin da ya ɗarsa a ranka wanda kake tunanin kila Allah haka yake, to Allah ba haka nan ba yake. Ko menene bai yi ba kama da Allah, Allah bai yi ba kama da shi.
Wahdahu la sharika lahu fi zatihi. Ka gane ko?
Na'am.
Allah shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya cikin zati, wala fi sifati wala fi af'ali. In yana sama iya zamne, mu kuma muna ƙasa, kaga ya tsare can mun tsare nan, mun yi tarayya da mu muna nan shi yana can kenan.
Allahu.
Shi ko an ce laysa kamithlihi shay'un. Allah ya karhin haka, wannan jahilci ne. Allah ya kare mu. Yana daga cikin mu'tazilanci. Mu'tazilawa su suke wa Allah guri.
Na'am.
Har su zo da ayoyi kuma su fassara su da ra'ayi ba da hadisi ba.
Na'am.
Allah ya kare mu.
Amin summa amin.
Fassara ayoyi da hadisi, a ɗauko hadisi a raba mata, hadisin ma'anar shi daban, ayar ma'anarta daban.
Kowanne wurin shi.
Kowanne wurinta daban. Kamar wata mace da ta zo ta ce annabi ta ga wata, ya ce mata kin shaida Allah ɗaya ne? Ya ce ta ce na shaida Allah ɗaya ne. Ya ce mata Allah a ina yake? Ta ce a sama yake.
To.
Sai annabi ya ce a je a ɗauki azumi. To ai baka ɗauko ba wannan amsar da jahila ta ba da wadda bata san ba Allah, kuma ka ɗauka ta ka fassara alƙur'ani da ita. Me yasa? To ai in an ce ina, tambaya ce ta guri. To ina ne za a yi ko ina ɗaukaka da inda za ta wasafa Allah? Sai sama, ta ce a sama yake. In annabi ya ce mata Allah ba a sama ba yake, ta za ta yana ina? Me aka samu a nan? Eh? Ta za ta yi to a ina yake?
Ƙwarai.
Kai ko ba ka maido shi ba ƙasa sama da inda ta ɗaukaka shi, tun da ɗaukaka shi ta yi. Ka gani? To a nan sai a bar ta daidai da ilimin ta ne, amma Allah ya ƙarfin sama ta ɗauke shi. Tunda an ce wa samawatu madawiyatun bi yamini, sama bakwai ɗin gaba ɗaya na ɗa suke a hannun shi.
Allahu akbar. Na'am.
Kuma Allah ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala kamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akasara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Abin da yake zamantawa na shawarar mutum uku, Allah ne na huɗu. In ku uku kuke shawara, Allah ne na hudun ku tare da sani da iko. In ku uku kuke shawara, Allah ne na biyar. In ku biyar ne, Allah ne na shidda. Ko abin da ya rage daga uku, ko abin da ya haya sama da biyar, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, duk inda mutane suke Allah tare da su yake. Amma ba tare ba ta guri ta jiki, tare ta ilimi da kudura da irada.
Na'am.
Baka ce ba yana tare da ku kuna tahiya, kamar in kana tahiya da kayan nama kuda yana binka, ba haka ba ne. Ta'ala Allahu an zalika ulwan kabira, Allah ya ƙarfin haka. A bar wasafa Allah da sifofi na makaluki. Illa iyaka. Bismillah.
Na'am. Alaramma, sai tambayar malami na gaba mai sunan Abdu Mamman da ke Anwala. Ya ce bayan gaisuwa da fatan alheri, wanda ya yi balaguro da tufafi ɗaya ko da kaya ɗaya, sai janaba ta kama shi, ya zai yi sallah?
Sai ya yi wanka inda ruwa, in janabar kuma ya ga inda ta taba a cikin kayan kuma ya wanke kuma ya sa su ya yi sallah da su.
Na'am.
In ko babu ruwa sai ya yi taimama ya yi sallah shi da kayan shi. In ya samu ruwa ya yi wanka ya wanke inda ta taba, sallar da ya yi kuma da taimama ta yi, ba za ya sake ta ba.
Na'am. Wata malama mai neman fahimta, Alaramma, ta ce tana son a ja hankalin matasa a yau. Za ka ga in sarmayi ne ya zo ya tsare ma ɗiya yana son aurenta. Haka yake faɗi, amma aka tuntuɓe shi ya fito ya ce lokaci ne, lokaci ko sai Allah ya. Ko kuma ita yarinya akwai masoyi masoya da yawa, in sun fito ta ce a lokaci ne bai ba.
To abin da zan halkar da ku, wannan aikin malami ba yayi ba. Masu ɗiya ne ya kamata su san inda ɗiyansu suke, su hana ɗiyansu huta. Masu ɗiya mata, ɗa namiji ba a mas da baibayi. Mai ɗiya mace ita ce ya kamata ya san hutatta, ya san shigarta, kuma ya san da wa take hira, kuma ya san lokacin da take shigowa. Wanda ya zo gurin ɗiyarka hira, ka ba shi gurin da zai zamana a kusa da ku ana ganin sa su hirarsu. In lalatacce ne, in ya zo sau ɗaya, sau biyu, sau uku bai ƙara dawowa. Sarmayin wancan ya zo, to ku shigo ga tabarma, uwal a can su a nan. Da an yi kwana uku ana zawa bai ƙara komowa.
Yau kusan mahaifan malam.
Eh, kusan uwar yau da uwar tana ganin su, haka ya kamata. In dai shawarar tashi ba ta Allah ba ce, in yayi hira uku bai ƙara zawo.
To ai wata hira ba ta yi ba malam.
Yo ba hirar kirki bace, ba hirar kirki bace. Ai hira daman ta musulunci, na zo ne in gaida ki kurum, illa iyaka ina son ki amma da arme, bisa abin da kika yi nazari dan muraya sunnar Annabi Muhammad ko Wannan aki uwa ta ji.
Sallallahu.
Kuma ai ko da raɗa kuka yi, in uwar ma bata ji ba, ba laifi ba ne, amma dai ana ganin ku ai. Marar gaskiya ya dawo, kaga ba zai dawo ba. To wannan su ne suka ɓata ɗiyansu kurum. Babu kuma malamin da zai hana samarin hira, kuma su ƴan matan ba iya malamin da zai iya hana su. Su adana bayar dai wanda suka taso ba su fara ba a kare su kurum, illa iyaka. Wanda kwa za a kare ƴan mata, Dan samari wani ba a san ba ma ko na wani gari ne.
Yau wannan ya zama wata hujja ka ce lokaci ne bai ba, a yi jiran lokaci.
A yo komi ai lokaci gare shi.
Na'am.
Ai abu lokacin shi bai ba. To wannan ai gaskiya ce ya faɗi. Amma ai hirar tasu bakwa ganin su duk abin da suka yi ko kuka yi. Dan an ce duk wanda ke da ɗiya ta balaga ta yi gashin hamata ta yi jinin al'ada bai mata ba arme, duk abin da ta aikata na zunubi shi za a rubuta.
A'udhu billahi minash shaitanir.
Kuma kana kallo suka fita daga gidan suka tafi yawo. Kana kallo 11 ta yi ba su shigo ba gida, kai baka musu ba magana. Ai ka ba da uzuri. Ca nake Allah ya halitta a ɗarma arman da jikka 5 ba. In ya ba da jikka 5 ya ce sadaki ne tana san shi, wa a ɗarma musu arme mana. In ta je ta ga bacci ba shakan wata ka ganta shegiya.
Na'am.
Ko in irin shi ya zo ta yarda? Na ran nan ne wanda kuka je aka kwana 4 ba a yi batu, irin shi ne mai ɗan wando. Ta fito ta sake arman shi.
Na'am.
To ka gani da ya zo tun da musulmi ne, yaro kana sallah ina sallah, kai na ina ne, na gari kaza ne, to gobe ka turo uwayenka, amma a samu jikka 5 a cikin kuɗin sadaki, jikka 5 kawai ake so. In babu, in ku akwai ka aiko kuɗin sadaki duka. In aka ɗarma arme shi kenan matarka ce, lokacin da muka samu dama sai a yi biki. In kuma ma an so sai a kai ta haka nan. Wannan duka wani a gama a yi kaza a nemo su wane ne, ai duk bid'a ce. Ai ba dole ba ne sai an tattara kaya an kai musu. Me ya kawo muku za ku kai masa kaya? Ina dalili za ku kai masa hatsi? Ku kuka sashi arma?
Na'am.
In ya biya sadaki kurum a ɗarma musu arme a kai mishi matar shi. In ta ji yunwa ai gida za ta komo. Goban an gaya mata ta kiya. To ka gani, amma daga yanzu ma ai su ƴan matan masu hankali, masu cikakken hankali, daman da sun ga surar ka in ka zo kai kiransu, ko ta ce maka leson nake ɗauka, ko ta ce maka karatunmu da malam ya koya mana ban iya ba, ko ta ce ma barci nake ji, ko baba bayya barin mu hira. Sa samu yadda ta yi ta sullube maka. Saboda ta san dai hanyar taka ba hanyar kirki ba ce, kuma ko an yi arman ba a kwashe lahiya.
Na'am.
To amma duk da haka musulmi an ce zannu bil mu'minina khaira. Kowace irin kama musulmi ya gare shi a mazatan alheri. To sai aka mishi zaton alheri, je ka turo uwayenka, sai ya ki turo su.
Na'am.
Ka aiko yan tambaya bai aiko ba, kuma gobe ya dawo, aka gaya mishi bai aiko ba, jibi ya dawo. Aka gaya mishi ya ce ko uban shi yayi bulaguro, ko ba su samu ba biya, ko wani abu kama kama na wofi. To daga yau kar ka ƙara zawwa sai kun samu biya, sai ka zo da kuɗi da uwayenka a ɗarma maka arme. Ya dawo? Kaga ba zai dawo ba. In wai dawo sai ka ce to ku komo daga cikin gida, a haske gaban hutula, a haska hutula, a bashi kujera a bata. Da yayi minti 20 sai ya ce gida zashi.
Na'am.
Ya daɗe ma kenan. To ka gani?
Na'am.
Yau to ka duk fitinar da ake yi uwaye suke haɗa ta kurum. Kar ku ci ba wani kuma malamin da zai hana abin da uba ya gama ko uwa. Uwa ta ba da uzuni a yi abu, uba ya ba da uzuni a yi, to wani malami zai hana? Diyarka ce ko ko shi ɗanka ne? Ka gani? Allah dai ya shirya da mu.
Amin. Alarama, wani bi samarin yanzu in kamar mahaifa suka yi kiransu, su ƙoƙari ku fito in kana da kuɗi, kuma kewaya ake a ɗauki uwayen kamar wasu masu neman kuɗi.
Yau neman kuɗi ne mai yau kyauta za a yi armi.
Ko riƙa uwayen wance kwaɗai gare su.
Ƙwarai kwa. In kana da kuɗi ka turo uwayenka, in baka da kuɗi kar ka ƙara zawa gun iyata. An taɓa arme kyauta?
Shikenan. Shikenan
In ko sadaka za a yi, ai wanda zai riƙe za a bai.
Yawwa ai.
A bai mai ɗan wando. To ka gani? Wanda zai iya riƙewa shine ya kamata a bai iya.
Shi wanne ne mai ɗan wando, alarama?
Mara aiki. Mara aiki bai ya sana'a. Bai ya kasuwa, bai ya lakwal, bai ya karatu. Sai shayi kawai a kowar gida. In ka bashi ɗiyar ka bakta wata 3.
Na'am. Sai fa in kai zaka ci da su duka.
Ayo in ka iya wannan Allah sai ya baka lada. Kwarai kwa.
Na'am. Allah ramma, kuna da gaisuwa da goyon baya daga Malam Suraku da Malam Abdu da Umaru Sanda Shaibu.
Na'am, Allah saka musu da alheri.
Nan da Magaram.
Allah saka musu da alheri.
To, wannan malamar tana son a ja hankalin jama'a bisa kan, musamman ma maza, bisa kan hakkin da ya rataya akan su wajen matansu, ko kuma mata hakkin da ya rataya akan su na mazansu.
To, farkon haƙƙi dai na namiji bisa matar shi biyan sadaki. Dan sadaki ya samu kuma sai to ciyatarwa, sai tuhatarwa, kuma sai kyaukyawar mabarta, sai kyaukyawar lafazi na koya addini.
Sai kuma zumunci da ita tare da wanda ya rataye da ita na uwaye da yan uwa. An gane ko? Wannan haƙƙi ne na mace. In za ka mata faɗa, ka shiga ɗaki da ita, kar wani ya ji. Kar ka mata faɗa cikin mutane. Kuma ka kula da ita, ka kula da addininta, ka kula da cinta da shanta, kuma ka kula da mabartarta. An gane ko? Bayan haka ita kuma mace ta ma da haƙƙi ita ma a bisa miji, duk abin da ya hana ta hannu, abin da yake so ta yi, wanda bai so ta bari, ko da ranta yana son abin. Kuma mace ta tabbata batta da aljanna in ta bi uwa da uba, sai ta bi miji. Biyayyar miji ita ce gaba da bin uwa da uba. An gane ko? Duk wadda ta ce ai miji ba uba ba ne, to jahila ce. Miji ya yi uba. Dan ubanki ba zai saki ba aljanna sai kin bi mijinki. Komin da'ar da kika wa ubanki, idan biki bi ba mijinki, to insha Allahu aljanna dai babu rabanki. Duk macen da ta kwan miji yana mata hushi bisa al'amarin zaman gida ko ciyatarwa ko tuhatarwa ko kwanan arme, har gari ya waye bata nemi ba yardar mijin, to Allah ya la'ance ta da mala'iku, kuma duk aikin da ta yi Allah ya zubda. Wannan haka yake cikin
A'udhu billahi. Na'am.